Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, kun ji dai bayanai daga wasu yara marasa kunya wanda Allah ya ɗebe musu albarka. To, mun ji naku. Bari ku ji tamu muku ba. Da farko, in dai Jafar zai cika da kalmar shahada, Shehu Ibrahim ne ba zai cika da kalmar shahada ba. Wannan shine abin da kuka nuna. To, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, kun ji dai bayanai daga wasu yara marasa kunya wanda Allah ya ɗebe musu albarka. To, mun ji naku. Bari ku ji tamu muku ba. Da farko, in dai Jafar zai cika da kalmar shahada, Shehu Ibrahim ne ba zai cika da kalmar shahada ba. Wannan shine abin da kuka nuna. To, abin da za mu ce muku a ilmance shine, in dai bayanai Malam Jafar zai cika da kalmar shahada, to ai Fir'auna ma zai cika da kalmar shahada. Kuma duk dakikanci da suke da shi, kusan Fir'aunan nan fa ya faɗi kalmar fa, ka gane? Amma Allah ya ce masa alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai Allah ya ce masa me? Fal yawma nunajjika li badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi la ayatina la ghafilun. Malam, ka gama barna, la ilaha illa amana bihi bani Isra'il. Kusan kalman da ake bukatan daga kowane mutum, shi Fir'auna ya nemi ya dankara ta a cikin kankanin lokaci, amma Allah ya ce masa me? Alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina, wa kunta minal mufsidina. Kalman shahada saboda saukakan abu ne, dubban mutane su tafi lahira a dalilinka, dubban mutane su zama marayu a dalilinka, dubban mataye su zama zawarawa a dalilinka, a shiga masallaci a kashe mutum, a sa bama-bamai, a harbe mutane, a yanka a dalilinka, kuma kawai saboda kalmar shahada a bace ta sassauka. Kawai sai mutum ya zo ya furta kalmar shahada a cikin mutuwarsa. Abadan Allah. To inda aka mamaye gwaje, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ina maganan sai mun harba alburusai, ina maganan sai mun yanka, ko da mutum ya ce la ilaha illallah sai mun yanka shi, haka Jafar ya faɗa. Sannan kuma ya zo ya furta kalmar la ilaha illallah. Ai irin abin da ya sa al'umma aka yi wa musulmai, shi Allah ya yi masa. Saboda me? Ya sa a cikin mutum yana sallah a masallaci an harbe shi. Billahi la ilaha illallah. Akwai yaron da na sani a Maiduguri, a sabon lamba, a farin masallaci, a cikin masallaci suna sallah, yaran nan suka zo suka harbe shi gaban Ubangiji. Fatawar me? Fatawar Jafar. Wannan kuma ba ni na faɗa ba. Ɗan uwansa Basalebe, Ahlus Sunna, ɗan Izala, Baffa Hotoro gashi yana nan. Yace duk abin da Boko Haram suka yi, yace fatawan Jafar ne da Albani. Kuma wanda babu karya a ciki, duk gashi nan kaset din suna nan, idan mutum yana so za mu fito mu danna masa. Sai mun dana boma-bomai, sai mun harba alburusai, sai mun yanka. Duk almajiransa sun yi. An ɗana boma-bomai a cikin masallatai. A Kano A masallacin sarki sun zo sun ɗana bama-bamai, dubbai sun mutu. Sannan kuma wai Jafar ya zo ya furta kalman shahada, saboda kalman shahada wata aba ce mai sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wa Fir'auna alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai Allah ya ce fal yawma nunajjika li badanika litakuna liman khalfaka aya. Ka mutu ranar Juma'a, ka mutu a masallaci, duk ba shi yake nunawa ba. Don wanda ya ci mutuncin manzon Allah. Ina ji ko Ibn Battuta ne ko me sunansa na shafa'a. Ka'aba ya shiga ya buya saboda manzon Allah ya ce a fatawar Makka, man dakhala al-bait fa huwa amin, wa man aghlaqa al-bait fa huwa amin. Duk wanda ya rufe kofansa ya aminta kar a taba shi. Duk mutumin da ya shiga ɗakin Allah ya aminta. Wanda ya shiga ɗakin gidan Abu Sufyan ya aminta. Sai shi wannan mai cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gudu ya ji ya shiga Ka'aba. Ka'aba dakikai ba ma ba ina mamakin shi wannan makaki sunna dakiki kato dandandan mahaukaci ba kawai a ƙwaƙwalwa. To ka bar wa shi ana zin ya karanta mana. Kowanne idan ka ɗauko sai an gyara maka. To ka bar shi shi ya karanta mana. Kato dakiki ba hankali. Sunan wani gari Zuru. Saboda haka, saboda wannan daman shi yana gani ya samu opportunity, sai ya shiga ɗakin Ka'aba. Sai aka ga ya Rasulullahi, ga fa abin da daman da ka bayar nan, ga wane fa mai sa koyanga ana wake, ana wake, ana zagin ka. Ya shiga cikin Ka'aba ya buya. Me manzo Allah ya ce? Ba maganar masallaci wani a Kano na Jafar ake magana ba. Ka'aba masallaci number 1 a duniya. Manzo Allah ya ba da umarni ya ce a je a shiga a kama shi, ko da ya lullubu a zanin Ka'aba ya ce a cire shi a kashe shi. Haka an harbe da aka sa a harbe shi, shi ya sa shi ma aka zo aka harbe shi. Yadda ya sa aka harbe mu aka zo aka sa harbe shi a masallaci. Yadda ya ce ko da mutum ya furta kalma la ilaha illallahu za a kashe, za su kashe shi, to shi ma ya a kashe shi. Daidai wa daidai ne Allah ya masa. Sannan kuma cin mutuncin da wannan yake wa manzala, shi yasa manzala ya ce ko da ya rufu da zanin Ka'aba a ɗauko shi a kashe shi, in ji manzan Allah. To akwai cin mutuncin da ya wuce. Jafar ya ce daga Bakara hannasi bai kai inda Allah ya ce a so manzan Allah ba. Ana ma neman tantiri mai cin mutuncin manzan Allah, in ana neman in a samu Jafar ba an gama. Ya ce fa daga Bakara hannasi bai ka inda Allah ya ce a so manzan Allah ba. Ka fahimci zancen? Saboda haka ai yadda ka yi haka Allah zai yi maka. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wani zai ce ai to ba shi ya kashe ba, ai shi ya kashe. Saboda me? Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya shiryar zuwa ga aikin alkhairi kamar shi ya aikata. Me opposite nashi? Wa man dalla ala sharri, wanda ya shiryar zuwa ga sharri to ka fa'ilihi kamar shi yayi. Yakin Boko Haram da aka yi a Nigeria, a Afirka, duk inda aka kashe musulmi, duk inda aka kashe Kirista, duk inda aka kashe ɗan adam, to Jafar yana da shi'a, Jafar yana da percentage. Saboda me? Shi ne asasi na tushen Koyar da ta'addanci. Kamar yadda Baffa Hotoro ya faɗa. Haka Baffa Hotoro ya faɗa. Cewa shi bai ce Jafar ya ɗauki makami ya fita ba, bai faɗa ba. Ya ce amma karatuttukan Jafar, karatuttukan Albani sai da ya yi launching, ya ce by year 2000 kaza, ya ce za su yi launching jihadi, ma'ana za su kashe musulman dan za mu kakkashe, za mu daddasa. Kuma Shekau ya faɗa da bakinsa, ya ce ya za ku yi ku koya mana abu kuma daga baya ku zo ku ce mu daina. Ya ce ga dalilin da na ce ku kuka koya mana. Kaset na farko da Shekau ya danna shine kaset ɗin Jafar. Shine kaset ɗin Jafar. Kuma duk duniya an tabbatar, duk duniya an tabbatar Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne, wanda har Albani ya kira wani mutum ya ajiye shi ya yi masa interview, ya ce ƙwarai kuwa, ya ce ya yi karatu a gaban Jafar. Akwai lokacin da ma ya ja masa baki. Kuma mu mutane Maiduguri ne wannan, mu mun shaida a idonmu aka yi duk wannan abu, ba labari aka bamu ba. Ba labari aka bamu ba. Akan idonmu ya faru. To saboda haka in dai Jafar zai cika da kalmar shahada, ai Fir'auna ma zai cika da kalmar shahada. Fir'auna zai cika da kalmar shahada. Ai kalmar shahada ba abun banza ba ne, ba yashashen abu ba. In dai Jafar zai kalmar, to ai magana ma kuma addini ma ta zama shirita. Ka sa dubban mutane su tafi lahira. Duk mutane suna cikin masifa har yau ba su fita ba. Ya zo ya cika da kalmar shahada, waye babansa, waye ubansa? Allah ya ce min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Saboda haka muka rubutawa banu Isra'ila kuma da duk wani zamaninnuka har a busa kafo. Har a busa kafo. Allah ya ce annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba tare wannan rai ya kashe wani ba. Au fasadin fil ardi, ko kuma yayi barna a doron kasa, ya ce a kashe musulmi ko da ya fita la ilaha illallah, ya ce za su dana boma bomai, za su harba alburshai, fasadin fil ardi kenan. Allah ya ce baka annama qatala nasa jami'an, kamar wanda mutum ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya ne, shine laifin Jafar. Kamar ya kashe mutanen duniya, wannan mutum ɗaya kenan fa. Kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. To a dalilin Jafar dubbai sun tafi lahira, dubbai har yau suna cikin kangi, dubbai yara sun zama marayu, dubbai mata sun zama zawarawa, dubbai sun talauce, an fitar da su, an gigita su, dubbai sun ba an raba su da muhallinsu. Sannan kuma wai daga za ya ci bilis. Sha sa Allah ya ce alana, haba Fir'auna, haba Jafar. Haba malam, ka aikata wannan duk fasadi kawai ka bar na kowa, dukkan ku na Kano ne. Kawai mutanen da suka mutu a masallacin sarki Jafar zai kwana lafiya. Kuma duk abin da yake faruwa duk gaba ɗaya inda ka gane cewa abin da shasa ake cewa in za ka tona rami mugunta, tona daidai kai, ka tona daidai kai. Duk wayannan malaman 'yan izala da aka kashe su, almajiran nasu 'yan Boko Haram su suka zo suka kashe su. Wannan shine abin da bincike ya tabbatar. Kuma man Sani da zai zo ya ce ya ce yana ina a lokacin, makaryaci kazabu. Shi Sani Rijiyar Lemo da ya rubuta littafi cewa ya furta kalmar shahada, makaryacin banza, a ina yake? Anguwansu ɗaya ne, tare suka yi a sallar asubahi, makaryacin banza. Su masallatan lokacin da suka ji harbin, wa yake da tunanin ma me Jafar ya faɗa kowane sura ya, wa yake da shi wannan tunanin lokacin? Duk ba guduwa suka yi suka bar masallacin ba.
Akwai wanda ya saya ne? Balle ma a san cewa ga kalma wai ana sa masa wai ce inna lillahi, karyan banza, karyan banza, karyan banza. Wallahi tallahi Jafar ya mutu mushe, mushe, mushe ya mutu. Shi yasa na gaya maka wancan hadisi ta manzon Allah da ya shiga cikin Ka'aba, a Ka'aba manzon Allah ce ko da ya lullubu a zanin Ka'aba ya ce ku cire shi ku kashe shi. A nan aka zo aka kama shi aka kashe shi. Nawa nawa mutane za su rasu a Makka, kafirai ne, mushrikai ne, mutanen banza ne. Wasu ma sun je ma ɗakin Allah ma ba sa gani. Nawa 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 wanda suka yi sallah a bayan manzon Allah, suka yi azumi tare da manzon Allah, suka yi jihadi tare da manzon Allah, ƙarshen munafukai ne, fajirai ne, fasikai ne. Sun yi sallan, sallan ma ba irin naka ordinary ba, a bayan manzon Allah suka yi, sun yi jihadi. Amma saboda akwai kiyayya ta manzon Allah a zuciyarsu, ƙarshe fasikai ne, munafukai ne. To mu dawo. Sannan kuma yanzu me bayan Jafar? In banda fasadi da fasikanci da ire-irenku shine almajiransa. Shi man sani din abin da ya sa na ce masa kazzabu, ba shi ne ba ya ce in an je an karanta mutum ya yi sabon gida in ya karanta an zo an karanta masa alkur'ani bidiya ne. Kuma ba shi din ne ba muka zo muka gani ya yi makon sahabbai. Ba shi ne ya zo ya yi makon sahabbai ba. Ba shi ne ya ce in ka yi sabon gida in an karanta maka alkur'ani bidi'a wuta za ka je ba. Saboda me? Saboda bidi'a ce. Annabi bai san da shi ba. Sannan kuma ya zo ya kirkiri wani abu sunansa makon sahabbai, sai da aka yi sati sur ana maulidin sahabbai. To akwai makaryaci da ya kai sani Rijiyar Lemo, wani har za a wai har wai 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 zamanto abun karɓar hujja daga gare shi. Makaryaci. Eh? Makaryaci. Yana ina lokacin da shi Jafar ɗin ya mutu? Yana ina? Yana anguwansa. Anguwansu ɗaya ne, yana can a Rijiyar Lemo. Shi kuma yana anguwansa. Saboda haka maganan Shehu Ibrahim da Jafar kamar sama da kasa ne. Nisa. Ka gane ko? Kamar sama da kasa ne. Ka gane ko? Da safe da ya tashi ya yi laziminsa. Me ake a lazimi? Astaghfirullah, astaghfirullah 100. Salatin annabi 100. La ilaha illallah 100. Wannan shi, in wannan ya zamanto masa shi ne ƙarshen rayuwarsa, ai yayi sa'ada. Eh? In wannan ya zama masa shi ne ƙarshen, daga wannan bai ce komai ba, ya kwanta ya yi bacci, daga nan kawai aka ga baya ya yi wa fati, to me ya rage? Ya me ya rage masa? Eh? Me ya rage masa? Ya yi sallan asubahi, ya yi auradansa, ya yi breakfast, ya kwanta. To me ake buƙata? Ya yi istighfari 100, ya yi salatin annabi 100, ya yi la ilaha illallah 100. Man asha ala shay'in famata alaihi. Wanda ya rayu akan abu, a kansa zai mutu. Ai mu alhamdulillah mu tijjanawa la ilaha illallah ai ta zama mana ruwan jiki. Ba Shehu Ibrahim ba, kanana kanana mabiya da shi suke cikawa, su faɗi lokacin da suke so su mutu ma. Gashi nan zai zama shaida. Akwai wani doctor da ya daɗin izala ne, ya bar izala ya dawo ɗariƙa. Ya ce dalilin da ya sa ya musulunta ya bar izala shi ne duk gawa idan aka kawo in na ɗan ɗariƙa ne ce suna cikawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Klik ne yana nan yana yawo, doctor ne. Karshe in an kawo wayannan masu dogon gemu masu dangare wando, ya ce wallahi ba sa cikawa da kalmar shahada. Ya ce fa ma za ba abal haqqu illa dalal. Ya ce ni da na ga wannan kuma in zauna. Ya ce dalilin da ya sa shi ya dawo ɗarika kenan. Bara ga shi nan Holma Rilwan Holma yana nan a raye a asibitin da yake aiki. Lokacin ma shi baya nan, kiristoci ne ma suke kan wannan saurayi dan shekara 30 zuwa 20 da wani abu. Ranar Lahadi sai ke cewa, ya Rasulullahi, ni ba na so a ɗauki rai na ranar Lahadi, ni ba na so a ɗauki rai na ba, gashi ka ce musu su koma. Yana ta maganganu. Sai aka ce wannan magagin mutuwa ne, aka zo aka sa masa alluran bacci. Aka kira Holma yana gida ma suka bashi labari. Washe gari da safe ya zo ya karɓi duty, aka ce ai gashi wannan shi mutumin da muke gaya maka jiya ga abubuwan da yake faɗa. Sai can yana zaune a ofis ce yawwa ya farka, gashi ya fara irin maganganu. Ya tashi ya zo yana cewa alhamdulillahi, alhamdulillah, yau Litinin a ɗauki raina. Ya so ya ga manzan Allah ma ya zo, ga su sun zo, ya so da alhamdulillah yanzu kam a ɗauka. Holma ya je zai ɗauko waya ya zo ya yi rikodin, kafin ya dawo yaron ya cika. Wannan ɗan ƙaramin almajiri na Shehu Ibrahim ne. Fa asgaru atba'i unilu fana'a wa ashkuru rabbi alhamal abda rushdahu wa asgaru atba'i bari'un min ash-shirki. Sannan sai ya ce maka ya rab hamsa daqa'iq, ya rab hamsa daqa'iq, ya rab. To lala ya rabbi ne sunan babanka ne? Kaji dan iska ba. To ya rabbi ne sunan babanka ne? Eh? Na ce ya rabbi ne sunan ubanka ne? Ya ce fa ya rabbi, sannan kuma in zai nemi a kara masa minti 5, zai nemi a kara masa ko sakan 5. Ka ji da kiki fa, kaki su wawa, kana biya wa yara dandandan da kai. Wai hamsa da kaƙi, wai duk mutumin da ya nemi a kara masa la'alliya amalu saliyan fi ma taraktu, kalla inna haka kalimatun huwa qa'il, sai ya ja wannan aya. In zai nemi a kara masa, ya nemi a kara masa watanni ko shekaru, amma wai minti 5, hamsa da ka'ik. To idan ba ku fahimtar maganan arifai sufaye, ku zo ku tambaye mu mana, mu gaya muku me hamsa da ka'ik. Kuma bai ce mun a kara mun ba, ba inda ya ce mun a kara mun. Hamsa daqa'iq iya abu ya ce hamsa daqa'iq, minti 5, ya rabbi, ya rabbi, minti 5. Shikenan sai ka fasara shi da karawa. Ai gwara maka ce minti 5 ya rage, ya fi ma'ana akan cewa ka ce minti 5 ya ce ya nemi a kara masa minti 5. Abinda ma'ana mafi kusa maka ɗauko shi ya rabbi hamsa daqa'iq, ya Ubangiji minti 5 ya rage, wato ya san sauran mintunan da zai rasu ba, ya sani. Shi yasa ya ce ya rabbi hamsa daqa'iq. Wannan shine ma'ana karina mafi kusa akan cewa a kara masa. Kuma daga nan da ya aje kai ya tafi. To saboda haka mu dawo kuma me alamu baya ta yi albarka, me alamu ta yi albarka. Kwanan nan aka yi taron Shehu Ibrahim a Kano, mutane dubbai nawa suka haɗu, dubbai nawa, miliyoyi kai ba dubbai ba, miliyoyi. Haka a Bauchi miliyoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza ahabba Allahu abdan, idan Allah yana son bawa zai kira Jibrilu ya ce ya Jibrilu, ka shaida ni ina son bawa na kaza, ka so shi. Sai ce ya rabbi na'am. Jibrilu zai so shi. Jibrilu zai yi kiran mala'iku ya ce ga bawa Allah wane dan wane daga kasa kasa, Allah yana son shi, ni ma ina son shi, kuma ku so shi, za su so shi. Sannan za a kira duk mutanen duniya halittu a ce to Allah yana son bawansa kaza, kuma ku so shi. Duniya ce take son shi Ibrahim, duniya ce kaf gaba ɗaya, duniya ce kaf gaba ɗaya. Sannan da Jafar ya tafi, me ya bari a baya? Ɗansa ne mushriki, kafiri, tantiri ya mutu. Ɗan Jafar ma yadda yake kafirta mutane Jafar haka ya mutu, ɗansa yana kafiri mushriki. Har ‘yan iza da sauran sun nemi su rufe magana, wasu ga ba magana rufewa, abin da gashi ya bayyana a social media. Yana bautawa wani Allah, bai yadda ma akwai Allah ba. Wannan fa dan wannan shine zai nuna maka ya yake. Shi wannan mai shekara 75 da kuka faɗa ɗin, haka ya haifi ‘ya'ya 75, kuma alhamdulillah rabbil alamin ga sanan duka duniya tana kallon su. Amma gashi nan cikin ‘ya'yan da bai wuce kara ya karya ba da ya haifu, Kafiri mushriki ya mutu. ‘Yar da ya bari ma an kasa mai gadonsa sai mace, mace wai yanzu ita ce har za ta zo ta shiga cikin masallaci tana tafsiri, wanda tana haila. Mata suna haila su zo su shiga masallacin Allah su zo suna zama. Wannan ba shine bayan da Jafar ya bari ba. Saboda haka yan uwa musulmi, a mutane su fahimta akwai bayin Allah. Ba irin cin mutuncin da Jafar bai wa bayin Allah ba. Karshen manzan Allah ma bai tsira ba. Ya ce ba inda Allah ya ce a so manzan Allah daga bakar hannasi. To me yake nufi da wannan aya? Me yake nufi da wannan magana? To nuna mana inda Allah ya ce a kishi. Inda banda munafiki, mushriki, kafiri wa zai faɗi wannan magana? Ya ce daga bakar hannasi. To bari mu gaya maka abin da shi almaskin ya faɗa. Daga bakar hannasi yabon manzon Allah ne. Daga baka faltamul gaizan. Ahasiduhu mut inna aisha ka ankadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyadu. Mut Allah ya kashe ka. Allah ya riga ya kashe ka cikin bakin ciki. Yanzu kuma kana dandanawa. Ka san cewa shin Allah ya faɗa ko bai faɗa ba. Da ya zo kan jikokin manzan Allah ya ce to ya saki jikokin ya kama kakan. Shi kuma kakan cewa yake na bar nauyayen abubuwa guda biyu in kuka yi riko da su ba za ku bata ba. Kitabullahi wa itrati, littafin Allah da iyalan gidana. Shi kuma ya ce ya saki jikokin ya kama kakan. Kuma a kakan ma ya ce ba a Alkur'ani gaba ɗaya ba a faɗi inda aka ce a so kakan ba. Sannan ya zo ya koyar da ta'addanci. Ya ce harba alburusai sai sun harba, sai sun yanka ko da mutum ya ce la ilaha illallahu billahi la ilaha illallah ƙasar yana nan. Ko da mutum ya ce la ilaha illallah sai sun yanka shi. Sannan wannan mutum ne zai zo ya furta kalmar la ilaha illallah, saboda kalmar la ilaha illallah abun wasa ne. Saboda haka wannan ƙarshen bayanin mu ne. Duk abin da kuka faɗa muna da abin da za mu faɗa. Billahi duk wanda aka kashe a Afirka da sunan Boko Haram, billahi la ilaha illa huwa, Jafar yana da percentage, Albani yana da percentage. Saboda me? Faɗin manzon Allah, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Izuwa har tashin a kiyama da sunan Boko Haram in an kashe mutum ƙwaya ɗaya a duniya, Jafar yana da percentage. Kuma Ibn Umar yana cewa ana tsammani sauƙi ga ɗan adam in ya je lahira in ba a samu ran mutum a cikin takardarsa ba, in dai bai yi kisa ba, to ana tsammani mutum zai samu sauƙi. Amma in dai mutum ya tafi lahira akwai kisan rai a cikin takardarsa, ran ma ba ɗaya ba, ba goma ba, ba ɗari ba, ba dubu ba, dubbai. Haba malam, haba malam. Ai Jafar ya cuci al'umma, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Kuma ba mu yafe ba billahi la ilaha illa huwa. Allah ka rangada masa, Allah ka azabtar da shi yadda ya azabtar da shi mu. An kashe ƴan uwanmu, an rusa mana gidajenmu, an sa mu cikin bakin ciki har yau Maiduguri ba mu shiga cikin hayyacinmu ba. Allah ka ɗandana masa,